Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna A Dalilin Kishiya, kashi na 57 na marubuciya Sakina Yazid, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Ta ji matuƙar daɗi da wannan aure guda biyu da ake shirin kullawa. Fargabar ta ɗaya, kada a samu matsalar da za ta taɓa musu zumuncin su. Duk da ba ta da shakkar yaran gabaki ɗayansu, amma ta san ɗan adam yana canjawa a kowane lokaci. Duk da haka ta ji daɗi kuma za ta yi ta daga nan har ƙarshen rayuwarta akan Allah ya haɗe mata kansu ya bar musu zumuncinsu. Ba ta sa rai Ahmad zai yi aure yanzu ba, amma ta ji daɗi sosai tunda dukkanin suna da aiki kuma suna samu daidai gwargwado. Zaman sa haka zai iya zama fitina, musamman Baba Ƙarami da yake Abuja. Suna nan zaune aka kirawo sallah, don haka Ahmad da Sumadu suka fice masallacin ƙofar gidan dan su yi sallah, yayin da ita kuma Mummy ta haye sama don yin ta sallah. Bayan an yi da sallah, Ahmad ne ya fara shigowa, ya wuce kan dani ya zauna inda suka tashi suka bar game ɗinsu da suke wasa da shi. Suna shigowa su kuma suka zauna suka kunna TV. Madina ya kai tashar sport dan shi mayan ƙwallon ƙafa ne. Suna kallo suna hira. Suna nan zaune Zara ta sauko ta shigo falon da sallama. Bayan sun masa sallamar ta, ta dubi su Madu ta ce, "Ashe ku ne kuka zo, ina yini?" Suka amsa tare, "Lafiya kalau." Ta wuce ta nufi kicin tana faɗin, "Inna tana kicin ne?" Salim ya ce, Inna ɗaya ta fita, ɗaya inna kuma tana sama." Suka yi dariya ga baki ɗaya, har ita ma ta taya su. Ta karasa wajen dining table ɗin, ta dubi Ahmad ta ce, "Ina yini?" Duk da ya ji shigowarta, amma sai yanzu ya ɗago ya kalle ta da murmushi ya amsa gaisuwarta. Ta kama hanya kamar za ta wuce kicin ɗin, ya ce, "Ki samo min ruwa na sha." Ta jiyo ta ce, "Mai sanyi ko mara sanyi?" "Mai sanyi." Jima haka dan ta fito da robar ruwan da kofin tangaran a tire ta ajiye a kan dining kusa da game ɗin da yake wasa da shi. Ta ce, "Gashi." Ya dube ta yana murmushi ya ce, "Na gode." Idanta yana kan game ɗin da yake yi kafin ta juya ya ce, "Kin iya game ɗin ne?" Ta dariya ta ce, "Ayin dai mutum yana zaune da inna dole ya iya wannan game ɗin. To ki zauna mi." Ya ja mata kujerar kusa da shi ta zauna, suna game ɗin suna yi rasu. Babu wanda yake jin abin da suke faɗa. Da yake ma inda suka zauna sun ba su Madu da Salim baya ta gefe. Can jima Salim ya ɗago daga kallon TV ya kalle su ya murmushi. Ya sa kafa ya taɓo Madu ya nuna mishi su da baki. Sai kunshe dariyar su a bakunan su. Madu ne ya dubi Salim ya ce, "Ikon Allah, an zo daidai wajen kenan." Salim ya dariya ce, "Ƙwarai kuwa." Suka ci gaba da kallon su. A nan Momi ta sauko ta same su, sai da ta shige kicin sannan Zara ta tashi ta bi bayanta. Nan da nan aka zuba kowa abincin rana. Kafin su fara ci Baraka ta dawo da suka lifa. Suka zauna ga baki ɗaya suna cin abincin. Daga baya Momi take faɗa Baraka saƙon Ahmad. Suka haɗu suka yi ta murnar su. Baraka ta ce, "Tsoro na ɗaya sai dai a je gidansu da haƙuri." Mami ta ce, "Na me fa?" To da ita da shi duka ba sa son jama'a, kuma ga su da mugun shiru da muskilanci. Ta yi dariya, yaran da za su haifa ai za su saka su surutu ko ba sa so. Sai da aka kusa kiran magarba sannan suka kama hanya suka koma Kano. Tana shiga gidan Umma bayan sun gaisa, ta bar yaran a wajen yaya Ummu ta shige daki ta kwanta. Sai dab da azahar sannan ta farka ta juyi tare da miƙa ranta tana faɗin, "Haba, ai na huta, a ce mutum ba shi da hutu sai dai ya ta yawo yana gyangyaɗi." Tana tura ƙofar ɗakin za ta fito ta jiyo muryar kaka tana wasa da Sinawara. Sai da gabanta ya faɗi saboda ta san dole sai kaka ta tuna mata maganar kuɗin nan. A hankali ta fito ta zauna ta gaisa da kaka, sannan ta wuce ban ɗaki ta yi alwala. Sai da ta sallah ta gama cin abinci sannan kaka ta same ta a falon Umma tare da yaya Ummu da kuma Umma. "Na ji ki shiru Saude, kuɗin malamin nan fa, don wallahi kin san idan ba a bashi ba sai ya taba mu daga ni hake. Domin kayan nan da kin yi amfani da su daidai to da yanzu wani zancen muke ba wannan ba." Ta juya kai cikin damuwa ta ce, "Kaka, wallahi kuɗin ne sun ki samuwa. Na rasa dabarar da zan yi mishi." "To gaskiya dai ki san yanda zaki, idan kin ga na sa an ci. Na sa an ranci 50,000 na bashi, kuma ita ma wadda aka ranta a wajen ta har ta fara tambaya ta. To ni dai dan Allah ku dan ƙara ɗaga mun kafa dan 10,000 ce kawai da ni. Ina aka kwana biyu.
Na ga na kasa haɗawa sai na bayar da wayata a sayar a biya shi, daga baya na nemi wata wayar. Yayan mu ce ta dube ta tana riƙe haɓa ta ce, iPhone ɗin taki zaki sayar? To ya zan yaya Ummu? Ni dama shi yasa bana son wannan aikin wallahi. Kaka ce ta galla mata rara ta ce, a waƙa ma zaki ce ana miki yaƙi kina wasa. Ba ke kika je kika yi wasa ba? Umma ce ta katse su saboda an fara ɗaukar zafi. Iya haka zaki daure ki biya tunda dai an baki kuma da bakinki kika faɗi yanda aka samu akasi. Ni ma ga 15,000 a waje na, ki kawo 10 a haɗa 25. In ya so sauran sai ki san yanda zaki yi ki lallaɓo shi ya baki. Ta tabe baki ta share kwalla. Na faɗa miki fa Umma, yanzu ba zai saurare ni ba. Matarsa ta dawo sai faman zuwa wajen ta yake yi can Jigawa, shirye-shiryen dawowa suke yanzu. Idan ba maganar ta kai ba babu abin da zai saurara. Kaka ta ce, ikon Allah, wannan fitinanniyar matar ce za ta dawo kenan? To da ba a cewa aka yi ta bata ba san inda ta tafi ba. Shi dai ya ce wai gidan kanwarta ta tafi, su dai suka sani. Yawon mu ce ta murguɗa baki ta ce, ta dai tafi barikin ta kawai. To mu za a yi wa wani basaja? Allah ya sauke dai. Umma ce ta sauke taguminta tana cewa, to Allah dai ya sauke. Suka yi shiru na ɗan lokaci. Kaka ta ce, to ni dai gaskiya ki yi ƙoƙari nan da sati 2 kuɗin nan su fito. Haka suka karasa hirarrakin na suna jajanta mata dawowar momi. Sannan kuma suna faɗa mata dabarun da za ta yi amfani da su wajen samun kuɗi a hannun abban. Ita ta rasa wannan mugun abu. Aiki bai yi ba amma a ce wai sai ta biya kuɗi. Ta yi matuƙar nadamar yanda wannan aikin na kaka. Dan ita a yanzu ma gani take yi kamar kaka ce za ta ci wannan kuɗin. Ko dai ba a biya wannan kuɗin kayan ba, to tana tunanin kuɗin aikin nan bai kai 100,000 ba. Kaka ce kawai take son ta yi ta ciwa-ciwar. Ta riga ta hango babu dabarar da za ta yi masa ta sa ya bata kuɗi. Shi ɗin yana da kyauta amma sai lokacin da ya ga dama. Idan dai kika ce ya baki kuɗi komai kankantar su sai kin faɗa mishi abin da zaki yi da su. Idan ya gamsu ko nawa ne zai baki. Amma idan bai gamsu ba to fa ba zai baki ba. Ita kuma a halin yanzu bata san me za ta faɗa ba ta gamsar da shi ya bata kuɗi har kusan 100,000. Don haka ta san ta kusa rabuwa da iPhone ɗinta ne kawai. Sai dai kawai in ta bayar a sayar ta ce masa sacewa aka yi. Haka dai har bayan sallan magariba sannan ya zo ɗaukan su ya mayar da su gida. Ranar Juma'a da daddare shi ma Baba Karami ya iso da yake jirgi ya biyo. Ranar Asabar da safe da abban ya shigo ya same su a falo. A falon momi bayan sun gaishe shi ya zauna a falon. Bai daɗe da zama ba Baba Karami fito daga tsohon ɗakin Zulaiha wanda suka gyara suka mayar nasu. Bayan ya gaisa da abban ya ce, kadda ya koro ka suka yi daga ɗakin na ganka daga can. A'a abba, ai gyara ɗakin muka yi sai muka koma ni da Ahmad da Salim. Ya faɗa yana shafa kai. To babu laifi, amma baba kai da muke shirin korarka mu aurar da kai kuma me yasa ka gyara wani wajen zaman? Madi ya ce, daga musu kafa ne kawai abba, ni suka gyarawa. Suka yi dariya ga baki ɗaya. A kusa da abban ya zauna suka yi shiru na ɗan lokaci, sai a lokacin ya samu dama ya gaya wa abba yadda suka kare da Kairiya. Bayan abban ya jajanta masa kuma ya kawo masa maganar Fatiya. Da fara sai ya ce, masha Allah, ai bana jin abban Fatiya wannan kam ni ne uban amarya. Ai sai aka fara lallaba ni kawai. Ya dariya sun kuyar da kai. To kanin ka fa, kaga da ya shirya ai sai mu haɗa mu sha biki ga baki ɗaya ko? Iya abba, shi din ma Zara yake so yar wajen Anti Baraka. Dan shi ma ya ce in za a bashi ita sai a haɗa ɗin. Murmushin abban ne ya karu. Na san dai yaran Baraka duka sun yi aure. To amma zan yi wa abban Ummi waya sai na ji. Ai yar dan uwanta ce da take riko. Allah sarki, za mu yi magana insha Allah. Idan baban ku Aliko ya zo ko shi ko Atiku sai su yi magana. To mun gode abba, Allah ya kara lafiya. Amin ya Allah. Suka dan karasa hirarrakin su, daga baya abban ya shirya suka wuce kasuwa da Madi da Salim. Ya gama tsara yanda zai je Dutse wajen Rabu ranar Litinin dan har ya sanar da ita. Ranar Lahadi da yamma sai aka bugo mishi waya cewa kayan sa da ya oda za su sauka a Lagos ranar Litinin din da safe. Na haka dole ya sauke tafiya Dutse, yasa aka yi mishi bukin din jirgi, shi da Salim za su tafi Lagos. Kayan daki ne su gado, kujeru da kafet, bai taba yin oda irin waɗannan kayan ba sai yanzu.
Shi electronics yake kawowa na manyan kamfanoni daga Japan, China, Germany. Don haka da kansa yake so ya je ana sauke kayan, a yi clearance ɗin komai, a ɗoro a mota, sannan ya dawo. Kafin wani lokacin Madu ya bugo masa waya ya sanar da shi cewa ya yi musu booking ɗin jirgi ƙarfe 7:30 na safe. Tashi ya daga falon ya fito ya koma ɗakin sa da yake wajen Rabin. Sai da ya zauna akan kujerar da yake ɗakin ya wani ɗan gyaran murya, sannan ya danna mata kira. Tana ɗauka bayan ya amsa sallamar ta ce, ya mutanen gida? Lafiya kalau. Rabi kawo yanzu tana ji da sunanta yana karewa da tuni sunanta ya kare, saboda yanda idan suna waya duk zance ɗaya zai sai ya ambaci sunanta. Ta murmushin da har sai da ya jiyo sautin murmushin sannan ta amsa, na'am. Ya ce murya, kin ga yanzu ba zan samu zuwa dutsen gobe ba. Za mu tafi Legas ni da Salim, sai Talata ko Laraba za mu dawo. Kin ga ba lalle na samu zuwa ba, wataƙila sai Juma'a ko Asabar. To Allah ya nuna mana. Amma dai idan na zo ƙarshen satin za mu taho ko? Ta ɗan yi murmushi, kada ma ka damu, zan da da kaina fa. To yaushe za ki dawo Rabi? Kullum cewa kike yi za ki dawo amma babu rana. Insha Allah zan dawo. Ya ɗan yi shiru jin kaɗan ya ce, an siyi gidan ne? Sai zuwa ƙarshen satin nan. Oke, za ki zo kanan kenan. Ban sani ba sai yanda ta kama. Rabi ya sake kiran sunanta a karo na ba iyaka, na'am. To kin ga dan Allah idan kin zo kawai ki zaman ki gidan yaya Shafa, kin ji? Tunda dama ai cewa kika yi da kin sayi gida zaki komo ko? Cikin kwasa ta ce, yanda ta yi insha Allah duk yanda ta kaya zaka je. Ya fuskanci kosawar ta, kuma da yake yanzu lallaba ta yake yi, daga ji ta fara kosa da hira. Rabuwa take so su yi. Ya ce, to Allah ya sa na ji alkhairi. Suka yi sallama suka aje wai da fuskar waya yana jijjiga kai. Wa kai da matarka da da kake bata umarni ta ɗauka. Ka dawo, amma yanzu ka dawo kana yan murya. Ya sake jijjiga kai ya miƙe ya fice daga ɗakin ya wasu Ahmad sai da safe. Sannan ya wuce ya koma makwancin shi. Gyara zama ta yi ta ɗora kafa ɗaya kan ɗaya. Wannan nacin na Abba ya fara isar ta, kuma da yake ita ma ta fara tunanin komawa kanan. Duk lokacin da suka dawo daga Kaduna abban su Ummi yana nan. Don ko da yaushe idan ya ɗauko hutu na yake zuwa gidan, yana da girma kuma fat ɗin shi baya kusa da na Baraka sosai. Don haka tunda suka dawo ma so ɗaya suka haɗu. Duk da haka takura take gani take yi kamar ta hana shi sakewa a gidansa. Ko babu komai ai shi ma zai ga wutarta, tunda ya san abban yana binta ta koma. Tana nan zaune Baraka ta turo ƙofa ta shigo bayan ta amsa sallamarta. Ta dubi wayarta ta ga lokacin ƙarfe 9:10. Ta dube ta tace, na zata kin kwanta. Yayi baki kuma ba su tafi ba. Tunda ya sa an kawo musu abincin yanzu ma. Ta karaso ta zauna akan kujera kusa da Rabin, tana zama Rabin ta ce, ina son tafiya Kano fa. Ta dube ta da mamaki ta ce, to ai ba gama cinikin gidan ba. Babu komai sai na zauna gidan ya Shafa, idan an gama sai na koma gidan ko kuma gidan su baba. Ta dafa cinyarta tana fara, a gidan su baba da yajiya ta. Abban Khalifa fa ya riga ya gane kuransa, kuma ke kin san da baya son ki ba zai ta faman binki haka ba. Ba ke ba, ni kaina fa har wani kira na yake kullun yana gaishe ni. Ta murmushi ta kawar da kanta sannan ta ce, wallahi ni ma na san da haka Baraka, na san zan koma ɗin kuma na san idan na koma zan fi nutsuwa. Ina dai tsoron abin da zai je ya zo ne. Ba na son wulakanci Baraka, musamman daga wajen wanda nake ganin na kai ya raga mini. Allah ya sa dai idan na koma ya bar ni na yi rayuwa ta nutse. Zai bar ki mana Rabi, shi fa har cewa yayi idan kina so ya raba muku gida ma sai ya raba. Ta dariya ta dafa kafadar Baraka ta ce, ba na son ya raba mana gidan nan. Zan zauna tun da nan din ma babu inda muke haɗuwa da matarsa. Kawai dai yayi abin da ya kamata. Kawai dai yayi abin da ya kamata shikenan. Ai zai yi insha Allah. Kin ga yanzu da tunani nake yi gobe zan tafi. Ta dafa ta tare da tsuke fuska ta ce, gobe fa Litinin, gaskiya bari zaki sai ranar Juma'a. Kin ga gobe mu fito da turaren wuta da humran nan da kika hada mu zuzzuba a kwalabe, jibi idan zan fita ofis tare za mu je, nan da nan zaki ga an fara ciniki. Su ma bedsheet din da abubuwan turaren da muka yi oda daga Lagos gobe da safe za a karɓo su daga tasha. Dan tun ɗazu direba ya ce Sun zo, kin ga duk sai mu haɗa mu zauna a yi wa komai kuɗi, sannan sai mu fara talla ko? Wallahi har tsoro nake yi Baraka. Kada na kasa sayar da kayan nan, kusan fa 400,000 kuka haɗa ke da Mubarak da Baba Karami. Ta murmushi ta ce kada ki ji komai, kaya insha Allah ba za su yi kwantai ba. Kin ga ranar Laraba da Alhamis kuwa salon zaki wuni. Sai Juma'a a gyare fatar ki, ita kuma sai kuma ragowar sagaran gyaran sai mu yi a gida. Da ƙunshi da komai har wanka amarya fa sai an miki. Ta rare ta ce sai ka ce wata amarya. Ta kalle ta tana zare ido, amarya ce mana. Ai yanzu kowa amaran ba kowace ce ake yi wa 'yan murya yanda ake yi miki ba. Sai ya kyalkyale da dariya sannan ta ce gaskiya dai ba zan yi ƙunshi ba, amma gyaran jiki kam insha Allah zan yi. Babu laifi, yanda kike so haka za a yi, domin ni ma lallaba ki nake yi kafin Usmanu ya sa 'yan sanda su kama ni. A ranar ta Rabunte ta ce kin ga ki tashi ki tafi wajen mijinki, ya fi lada akan wannan sa idan da kike yi min. Ai dole in sa miki ido kafin Usmanu ya ce bana kula da ke. Nan ta miƙe ta fice tana yi wa momi siya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.